بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu da gaman mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi, muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa. Cikin iyawa Allah ta'ala mun aji aya ta 35 a karatunmu da ya gabata. A yau muna 8 ga watan 2, 2024, wanda ya daidai da 27 ga watan Rajab, 1445. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 36. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake umarni ga bayansa da ɗora su ga abin da zai tsira da su a duniyarsu da lahirarsu. Ya ba su umarnuka tun daga abin da ya shahi shi kai ne Ubangiji ta'ala, da kuma bayyana musu mafi girman haƙƙi a kansu a cikin rayuwarsu da duniya, da masu biya da haƙƙi ɗaya bayan ɗaya. Kuma Allah yake yin ƙyace ga mai ƙetare dokokinsa. Allah ya kare mu. Allah ce wa abudullah, ya ku bayan Allah, ku bautata mu Allah, ku ɗayanta da shi daga bauta shi kaɗai. Yanda Allah ya ɗayantu ga takalihin halitta ku, da samu muku dukkan arzika, da raya ku, da ba ku shaiɗa, da ba ku dukkan arziki, shi kaɗai ka wannan aiki. To haka ya cancanta ku ko bayu kuwa Allah bauta babu haɗa shi da kowa. Allah bai cancanci abota haɗa shi da kowane mai halicci ba, ba haɗa shi da mala'ika ko annabawa ko wani waliyi ko salihi, babu mai girman da ya dace da Allah, don babu wanda ya yi ma abin da Allah ya ma. Shi kaɗai aka bauta ma, kuma ce kada ku shirka komi da shi. Ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye da suka Zauna da kai a wannan duniya, sanadiyar su ta hanyar su Allah ya kawo ka wannan duniya. Allah ya ce kai musu kyautatawa, kyautatawa ta magana da aiki. Duk abin da ya saba ma munanawa, Allah ya hana ka wa uwaye, ko ga magana ko ga aiki, ta kowace irin huska Allah ya hana ka wa uwayenka munanawa. Allah yake ci gaba da bayyana mana cewa bizil qurba, bayan iyaye akwai ƴan uwa na kusa waɗanda suna da haƙƙi gare ka. Duniya kamin kowa ya san wahalarka, daga uwarka sai ubanka, masu bi musu ƴan uwansu, ƙannan uba da uwa, waɗanda su suka yi kowa ta kalihi kayan kowa shi fara mata kalihi. Haka da ƴan uwanka na kusa waɗanda Allah ya ce ka kyautata musu na magana ko aiki. Allah ya ce bayan su mai bi musu ga haƙƙi cikin duniya, wal yatama, marayi, ko marayi naka ko marayin waninka, marayi naka, marayin ɗan uwanka ya rasu ya bar ƴan uwa, kada haka kawai an bar ma aiki da ka sun biyo ɓaci ɗaya haka, babu ruwanka, baka san wahalarsu ba, ba ka bibiyar rayuwarsu, sai dai in sun girma kila sun zama wani abin ƙwarai ka ɗora ɓacin su, wai kai akanan ubansu, sanda kuma suna buƙatar taimako ba kai musu ba. To kowane na Allah ya ɗora maka kula da marayi, ko naka ne ko ɗan uwanka ko na maƙocinka, ta kowace irin huska aka ce ga marayi, Allah ya azama dukkan wani bawa nasa ya kula da wannan. Wa ibn sabil, da ɗan tahiya falke wanda ya zo akan hanya guzuri ya yanke masa, ko yana buƙatar taimako na bashi masauki ko a ɗora shi ga hanya, ta kowace irin huska yake ba da taimako, Allah yana umarni ga bayu ne su taimaka ma wannan bawan Allah aka halin tahiya. Allah ya ce wa zil qurba wal masakin, ko na tsallake, da miskinai, talakawa, mutanen unguwa waɗanda ka rayu da suwa, Allah ya baka ya ɗaga ga cikinsu, gode ma Allah. Ka zan mai basuwa ya zan ka zan kai aka ba. Kar ka yadda ka zan wanda in ya samu ka guda ya ji ba wace ka cewa ɗan kaza. Saboda mutane malamai na wani karin magana suka ce alfulusu yi ga irin nufusa, dukiya tana canza zukata. Za ka ga mutum sanda yana baya da cikin mutane, yana son yan uwa, yana son a cewa da son dangi gare a wallahi yana da ƙoƙari ga dangi, ba dangi ya kaso ba, wani bi abin dangi ya kaso. In ya riƙa sai ga dangi masu zo mai. In ya shiga irin Abuja ko wani wuri na alƙarya, yan uwa na ƙauye, ya mamanta da suwa, da a mutu da a rayu, da akwai su da babu su, bai maman san akwai su ba. To wa'annan yan uwanka talakawa, Allah ya ce ka taimaka musu, su suka rayu da kai, maƙotanka na ko ƴan maƙotan kaɗai ne na rayuwar duniya, yana da haƙƙi a kanka. Talaucin da Allah ya bashi ba rashin su ba ne. Cikin hikimar Allah ya fasala duniya, yawa wasu arziki, ya ba wasu da wadata. Da Allah ya yi kowa da wadata, duniya ba ta daɗi. Ba ka da lebara, ba ka da mai ɗauko ma ruwa, ba ka da mai tono ma rami, ba ka da mai ma kaza, ba ka da mai duk wasu ayyuka za su haɗi. Da kuma Allah ya kowa talaka, ga mu nan zaune ga kowa hannu sake, shi ma duniya ba ta daɗi, dan talauci bala'i na. Sai Allah ya cuɗaya ya ba wasu kuma ya hana wasu don hikima tashi. To wa'annan talakawa suna da haƙƙi gare ka, ka taimaka musu. Wa jari dhul qurba, da maƙauta makusanta, ga katanga ga katangarsa, yana da haƙƙi a kanka, kada ka cutata masa, kuma ka yi haƙuri da shiya, kuma ka bibi halayensa. In ka kwana bibi ka gane ba, ku kwana bibi ba misala da wani ba, lahiya ko yake? In ya yi tahiya a bibiya ko wannan gidan na lahiya lau, akwai abin da aka taimakawa, in kana da hali ka taimaka, ko na magana ko na aiki. A bibiya yara a gani sun taimaka makaranta ko a ga suke duka. Wajarar junubi, da makota na nesa suna da haƙƙi a kanka. Allah ya tara ku cikin unguwa guda ko gari guda ko shiya ɗaya, don hikimarsa kowa yana buƙata taimako ɗan uwa. Suka ce annasu ibnu mujtama'in, ɗan adam ɗan tarayya na, ba wanda ya shi kai ne. Don haka kana da buƙata ga taimakon kowa, kai ma yana da buƙata gare ka. To ba ka yadda za ka kai shi kanka sai taimakon waninka. Don haka waɗannan maƙota da Allah haɗa ka da su a shiya ko a unguwa suna da buƙata gare ka. Wa sahibi bil jambi, da haɗuwa ta reshe, irin haɗuwar mota ko haɗuwar kasuwa ko haɗuwa ta abuta ko haɗuwa ta kowace iri tawa da ba dindindin ba, yana da haƙƙi gare ka, ka taimaka masa. Wa ibn sabil, matafi da kan hanya a taimaka masa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku san mallaka, bayan da Allah ya baku ya ɗaga ku ya mai da wani bawa gare ka, ka kyautata masa. Yanzu babu bayu, Amma gwamnati ta yi wasu mutane kamar bayi, ta raba duniya biyu, an ɗaga wasu sama suna can suna higher life, da an baka yi ɗan majalisa ko shugaba ko ɗan rep, kai ka ta cikin talakawa, ana baka ma kuɗi maƙudai babu ko ƙiƙƙibtawa, wasu na nan miskinai an ba su kwance. To wayannan talakawan da aka hiya suna zama a bayanka ko a ofis, kai an mai gida akwai mai an aje ma masinja da mai gadi da mai kaza da mai kaza, su ne ma hidima. Kar ka ɗauki cewa haka walaƙantattu ne, a shi hikimar Allah na da kusa da suwa ya bar su na suka gaza karatu, ko sun kai karatu ba su ci na jaraba mai kyau ba, suka zauna an ka ba su ƴan masinja. Da haka Allah ya so, kuma da Allah ya yi kowa ya tai gaba, kowa ya yi jami'a ya yi digiri, akwai masinja? Da ba masinja, kaga aikin ma bai aiki, bai daɗi. To wayan nan da a ƙarƙashin ka, ka taimaka kula da suwa, suna da haƙƙi a kanka da duk wani wanda ka jagoranci al'umma a kai ne. Allah ce inna Allah dahir ubangiji Allah la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah ba ya son mai jin kai da takama wa funa mai takama, Allah ba ya son sa. Malla yake cewa ya amuru ta'ala ibadahu bi ibadatihi wahdahu la sharika lahu. Allah ta'ala yana umarni ga bayonsa da su yi bauta ta shi kadai ba tare da hada da kowa ba. Wa huwa dakhulu tahta riqqi ubudiyya, ta shiga dukkan wani karkashi na bautar Allah. Duk wanda abbawa to ya bauta mu Allah, kada hijaya da Allah, kada ya bauta ma wani Allah, kai ya ɗauki haƙƙin Allah ya kai ma wani Allah. Ta kowane irin nau'in ibada na ka yi shiga Allah shi kadai. Wal qiyadu li awamirihi wa nawahi, kuma ka tsayu ka miƙa wuya da ka jayu da miye umarnin Allah da nisan ta hanan Allah. Muhabbatan wa zullalan, kana mai so ga Allah da ƙanƙan da kai gare shi. Wa ikhlasan laha, kana mai tsarkake ibada zuwa gare, fi jami'il ibadati zahira wa batina, ga dukkan nau'ukan ibada ta bayan ta ɓoye. Wa yanha an shirki bihi shay'an, kuma Allah yana hani ga shirka da shi da komai, bai ɗayantar da ce wacce banda kaza ba, komai Allah cika haɗa da shi ya. La shirkan asgar wala akbar, Allah bai da haɗa da shirka ƙarama ba ko babba, kowace Allah ba ya so. A ranar kiyama Allah zai tara masu yin aiki ko ƴan shirka ne, hatta harshen mala'iku zai ce mu ƴan riya, to ku waɗanda kuka yi aiki don wani ya raba ko wani ya gani ko waye, Allah ya biya suka yi aiki don sa, ku je ka inda waɗannan da kuka wa aiki don su gani suna da abin biya? Ba su da abin biya. Kowa ta kai ne yake wannan rana, Allah shi kare mu. La malakan, ba abota mala'ika, wala nabiyan ko annabi, wala waliyan ko wani waliyi, wala gairuhum min al mahluqin, ko wani su cikin halittun Allah ba mai haƙin abota mai. Allazi la yamkunu li nafsihi naf'an wala darran, duk wanda zaka bauta ma bai mallaka ma kai ne amfanarwa ba balle cutarwa ba. Wala mautan wala hayatan, bai iya mallakar kashe kowa ba kuma bai raya kowa. Wala nushuran, bai tayarwa. Bal wajibul muta'ayyinin, ya zan wajibi ayyananne akan ka ikhlasul ibadati, tsarkake bauta, liman lahul kamal al mutlaq, ga wanda adda kammala cikakka wadda ba ta da kaidi, min jami'il wujuhi, Allah ya kammala ta kowace irin huska. Wala tadbirul kamil, Allah shike juyar da bayu kammalallen juyawa. Allazi la yushrikuhu, wanda babu mai taimaka ma Allah ya tarayya ga wannan aiki nasa. Wala yu'inuhu alaihi ahadun, babu wani mataimakin da ka tallafa ma Allah ga juyar da bayu da sarrafa bayu. Summa ba'da ma amara, sa bayan Allah ya yi umarni bi ibadatihi da bautatai, wal qiyamu bi haqqihi, da tsayuwa da ba da haƙƙin Allah garai, amara bi qiyamil bi huquqil ibadi, sai Allah ya yi umarni da tsaye da kuma bayar da haƙƙoƙi na bayu. Aqrabu fal aqrab, ya fara mafi kusanci gare ka, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Faqala Allah ta'ala yake cewa wa bil walidaini ihsana, da wajibinka na kawa uwaye kyautatawa. Ko uwa na aihuwarka ta yadda kai abu su ka girma an ka ce wacce ita ce uwarka, wajibi na ka kyauta mata. Ko uba na aihuwarka yadda kai busu bai taɓa kula da kai ba, wajibi na ka wa uwanka da'a. Saboda shi wa uba da'a ba wai kawai dan ya tarbiyar ka ba, haƙƙi na da Allah ya ɗora cikin wani nau'i na wa uwaye da'a bauta Allah ne, saba ma uwaye saba ma Allah ne. Ko ba su kula da kai ba, shi rashin kularka da suwa wannan wani haƙƙi na wanda aka su ko ba su yi ba, wannan shi ko tsakaninsu da Ubangiji. Amma kai wannan bai hana ka kyauta musu, kuma ka saurare su, kuma kai musu duk abin da Allah ce kai na hidima. Allah ta'ala ya ba mu iko. Mun cimma a zamani a yau ɗiya suke a gaba sun san ɗiyan kuti. In ana sai ka ga uba da jarka yana ɗaukar ruwa, wai shi ƙato hulushi, wai yana huci, wai kamata ka ɗauka to uban ka ɗauki ruwa.
Da a ce uban ka ɗauki ruwa, da ce ka ɗauki ruwa, wani yahi a ce an gane ka jarkar ruwa. Wannan wani shaɗan na ka kaura maka. Babu sanda ka uban ka abin nan ya sa ka aiki. Muna cikin rigima izala, muna matasa, sai wata ƙaunar tsohuwa ta aiho wani gari, sai ka kata ta ce wallahi da kai ana kan abin ga kan walima, an ka ɗauko bahon gara an ka ɗora musu kai. Muna cikin jin izala, ina kuma cikin balagata, ina ɗauko gara, sai aka ce mu ɗan izala da kai gara. Na ce uba aikin uwata na ba shi kenan ba. Da azama uwata ta kai gara da marace ta dawo zuwa isha'i, ta hiyar kilomita kusan 5 da ni in tawahi
Kai ka taimaka.
kaga yi.
Shi alheri da kanka.
Allah ya sa mu gane. To haka a ce babanka ya ɗauko jarkar ruwa, wai kana can kana kumburi, wai kai ba ka wuce ɗaukar ruwa. Wannan wani lalaci na ba wanda ya ce wa uwaye ne da'a ta kowace irin da'a, kuma ka ɗiba wai kai wanka. Allah ya sauƙa mana. A ciyar da kaya, a sha da kaya, a yi masu tura, a ɗauki nauyinka tun kana tayi. Wai kuma yanzu har yanzu kai baka yi tunanin cewa me ya kamata ka rage mahidima ga baba shi ba, yadda ya wahala kai fara jin sauƙi ga rayuwa ta. A shi kai dai ka nan kullum a baka. Ɗiyan yau su ɗaya dukiyarsu tasu ta, amma ta uba kuma tasu ta. Amma a shari'a dukiyar uba tashi ta, ta ɗa ta uba ce. Sai an kai akasi, dukiyarka ba ta ubanka ta ba.
Kuma dukiya ta.
Da zo wani shekaran da wani ka bugo mini wai an yi rabon gado an ba wani duke ɗiya ne sai canyi. To yanzu wai shi na wai aka san biya su. Na ce wa zai biya? An ka ce wai uban, an ka ce wai shi na ƴan uwan uban na wajen uba. Na ce to da ɗa da uba dai a shari'a, da ɗa da dukiya ce ta uba ne ta. In ya yi hina da halin biya su ba hina ban ya ba su, amma magana cewa wai a sa biya to isa ka shi kotu ka ji an kotu na sa biya. Allah ya sauka mana. Wani tunanin na daban daga mutane ka shigowa na yau. Uwaye su ba su da huskar da aka tsayawa ai jayaya da su, sun wuce nan. Kallaran da Allah ya kare magana ibada ta yi sai cewa uwaye, sai ga cewa yanzu wanda ka iya ganin ka yanzu nan bisa hanya titi da hauren ka 30, in ya baka kyautar ₦1000, gobe baka 1000, jiya baka 1000, ko me yasa kana iya mai? Wallahi mai gidana na ko shekaran jiya ₦1000 ya bani. To da shi da ubanka wahi ba abin da ɗaza shi wa uba, an ji manzon Allah ya biya uba nai, sai ya iske hibawa ya sayo shi ya yantar da shi, to yayi abin da aka yi wa ga ɗanai. In kana kurin kasa uba gida, to kahin kai gidan uba ka fara shiga ko na haya naku. In kawa uba sutura, kahin kai mai sutura shi fara ta ka fara sawa. Ba wata ni'imar da ka kuri kawa uba wadda uba ba shi fara ma ita ba. Kuma kai san da ya kai yayi ma duk duniya ba ka da mai ma sai shi. Amma kai san da ka kai mai ko akwai shina da. To ɗiya abin da abu su gane ba, idan uba yana iya wa suturar 100,000 ya sa maka ne, sai ɗana ya mai da suturar 20,000 ko 50,000, wannan sutura ta 50,000 ta ɗane ta yi mai daraja bisa ga ta 100,000, saboda yanzu rai ne ya kai wagga ta godiya Allah ta, amma tashi ya sa ta wadda duk abin da ya saka mata. To sai ka ga cewa to mi zan ba ba komai da nashi. Duk yadda ke miloniya in ka samo ko ma sun ta yake ubanka na famsin ba ya kan nisa annan ba, cikin naka yi ƙoƙarin ka sai mai ko agogo ko wani dan abu, wani da abu wanda zai ganin cewa ɗa ne yayi mai, ya san nan gaban ran da duk Allah ya sa ka daga ka kenan akwai alama a samu sauƙi gare ka. Amma ka ɗauki cewa wai ubanka to mi za ka bashi, shi na da abu ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ai shi na da abu ne, kai kuma kana da abin da ka buƙata ga uba da uwa, su ne mi addu'a. Allah ya sa mu gane. Ahsinu ilaihim bil qawli karim, ku kyautata ga iyaye ya ku yaya da magana ta girmamawa, wal khitabul latif, da magana mai laushi. A ji harshen kana ƙasa da ji an san maganar uba ne da ɗa. Wal fi'lil jamil, da aikata aiki na ƙwarai, bi da'atil amri ima, da yin da'a ga umarnin uwa da uba, wajtinabin nahihima, da nisanta hanin su, wa infaqi alaihima, da ciyar da su, wa ikramin lahu man ta'allaqa lahu bihim, da girmama da duk wanda yana ta bihima da suwa, dangin uwa dangin uba. Ka san akwai wani sai bugun gaba, shi yanzu ya gama da uwaye ne lahiya, wai uwa ta tara su uba ne ya rasu.
Ka dai faɗi ko su ba san ka gama da su lahiya ba. Wanda ya gama da uwaye ne lahiya shine wanda ya gama da uwaye ne da ƙannan uwaye ne lahiya. Shi a gamawa da uwaye lahiya. Ka gama da uwayenka lahiya kuma ƙannansu ka rabu da su lahiya, ba mai kuka da kai. Amma dan mahaihinka ya ɗaga ya bar duniya lahiya, ƙanan ubanka na nan da ciwonka, baƙin cikinka da ko ƙaunar uwa. In ka sha baka aradu, duk wanda ya taru duniya ko ƙanan ka ce wallahi tallahi ni babu ruwana. Ƙaunar uwa ba ta ji sheka, ƙanan uba bai ji sheka, wane ne bai ji sheka, ba wanda haka ji magana to ina gama da uwaye lahiya ba gama ba. Don har yanzu uwaye ne. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iska ma'aikin Allah ce ya Rasulullahi, ya ce akwai abin da ya rage gare ni da uwaye bayan rasuwarsu? Yace akwai shi. Ka yi musu addu'a, ka dai musu istighfari, ka sada zumunta da ba su da sai da suwa, ka girma da abokansu. Hina daga cikin wa da uwaye. Abdullahi dan Umar yana tahiya zai na Madina, ga hida da raƙumi biyu, ya sauka wannan ya hau wannan. Sai ya ga wani bawan Allah musu hanya, sai gano wannan bawan Allah ɗan abokin Umar ne, ba ho abokin Umar ba, ɗan abokin uba ne. Kai yanzu abokin uba ma baka ɗauka kowa ba tun da uba ya rasu. Sanda uba kan nan kana raga mai, don ka san in ka sa mai kuna saba da uban. To yanzu shi ba ɗan Abdullahi ɗan Umar, ɗan abokin uba ya gama shi bisa hanya, abokin uba ne ɗanai, sai haɗu da shi ya cire rawani da ke kare iska da shi, ya ba ya naɗa, ya sauka masa ga doki ne ce hau. Talaka wasu mutanen da shi suka ce ya Abdullahi ɗan Umar, wannan ba ƙauye ne, ba ƙauye kyauta aka an tara hina sa hijidu an biya hukumi an yayi ta godiya, ya za ka mai wani hidima? Ya ce wannan ɗan abokin Umar ne, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin ɗa uwaye sadar da zumunta uwaye bayan ba su nan. To yanzu ba ɗan abokin ubanka ba, uban abokin babanka ma bai isa yi maka magana ba ka jiya. Allah ka shirya da al'ummanmu. Wasilatul rahim, da sada zumuntarsu, allati la tasilu laka illa bihima, zumuntar da ba ta saduwa sai da suwa. Wal ihsanu diddani, ita kishiya, ihsani yana da kishiya biyu. Isa'atin, akwai munanawa, aikata ma mutum ba daidai ba, wannan rashin ihsani na. To kuma wa adamul ihsani, rashin ma kyautawa shi ma munanawa ne. Su uwaye bayan kyautawa duk wani abin da zai cin bata masa da nisance shi. Wa kilahuma manhiyu an, dukkan waɗanga abubuwa guda biyu an hana ɗa zuwa ga uwayensa. Sai Allah ce wa bizul qurba, da ƴan uwa na kusa, aidan ihsanan, kuma kyautata ya kai ɗa. Wa yashmilu hadha jami'ul aqarib, ya game wannan dukkan ƴan uwa, qarrabu waɗanda aka kusanci gare ka, aw ba'adu, ko waɗanda ƴan uwan da an nesa, gaman kakanni ne ko ƴan uwa na uwa ɗai uba ɗai ko uba ɗai. Bi an yahsanu ilaihim, ka kyauta zuwa ga waɗannan ƴan uwan naka, bil qawli, da maganganunka, wal fi'li, da aikinka. Wa Allah ya qadi rahimahu, kaka kaɗe zumuntarka, bi qawlihi wa fi'lihi, ga maganarka da aikinka. Wal yatama, kuma Allah ya ba da umarni ka kyauta ma marayi, allazina faqadu aba'ahum, wa'anda suka rasa uwayensu, wa hum sugara, suna da ƙanana. Walahum haqqun alal muslimina, marayi suna da haƙƙi akan musulmin duniya baki ɗaya, sawa'un kanu aqaribuhum aw ghayruhum. Waɗannan marayi makusantarka na ƴan uwanka na, ko marayi ɗaya ne babu zumunta, suna da haƙƙi gare ka na kula da su, bi kifayatihim, da kula da suwa, ka ba su abin da kaka taimaka musu gwargwadon ikonka, wa birrim, da kyauta musu, wa jabr khawatirihim, da ɗora tunaninsu. In ka ga sun yi muguyar shawara ka ja su ka aza su, kar ka zama mai ja kansu ka gwaba duk ka riƙa ta gida, dan ba su da uba ko ba su da uwa. A'a, in ka ga ma sun yi kuskure ka ce ya an kai wani hakan ga, ai ba haka nan, da kun yi kaza da haka yahi, da kun yi kaza da haka yahi. To ku kuma ku saurara ku ji ya in ya gaya muku gaskiya karɓa. Kaga shi ko ce to na ramu uban mu na, tunda ka san yaren yau dan sa ido wani na mai ganin sun yi ba daidai musu magana. Ce sa'idawa, haka aka ce mana ko sa'idawa, saboda komai ka gani kana magana. Abin da yaron ko ka so, duk abin da ya kai magana da kayan mai magana kayan mai lahi. A ka'ida abin da ta kallo duk mutumin da ka san ka shi ka ganin kayi ba daidai ga magana, maƙiyanka wallahi in kana ƙona duniya bai magana, don ya san bala'in gawa zai dawo gare ka, ko duniya ko lahira.
Duk wanda ya kana ba daidai ba ya kire ka, to ko da kana tuhuma maƙiyinka na ya kire ka gehe ya ce wani kakka kuma kaza ba haka nan, to sai cikin manyan masoyanka, maƙiyanka wallahi bai kiranka. Allah ta'ala ya samu gane. To da yaranmu na yau sun ɗauki cewa duk mai musu magana maƙiyansu ne. Allah ya shirya da al'ummarmu. Wa ta'dibihim, da yi musu ladabi, wa tarbiyatuhum ahsana tarbiyya, da ba su tarbiyya mafi kyakkyawan tarbiyya, fi masalih dinihim wa dunyahum, ga maslahar ta duniya da kuma ta addinin su. Wal masakin, kuma Allah yana ba da umarni ya ku ƴan uwa musulmi a taimaka ma talaka miskinai. Hum alladhina askaru al hajatu wal faqr, su ne wanda talauci da buƙata ta danne, suna buƙata hiye da buƙata har da irin yanzu abincin wani da kyar, suturar wani da kyar, wurin zama wani da kyar, wurin kwanan wani da kyar, rayuwar gata nan shi dai yana rayuwa ne da kaɗan ya hidabba. Kai ko kana rayuwa ne in ce irin wannan sanyin wa wani bai san yadda aka sanyi ba shi sai in ya hito waje, in ya hito ma wani cikin mota haka shigewa can ciki akwai kuma zahi mai gumi har sai ya ɗora kamar hihitara. Ɗaki ne da hita mai gasa mai ɗaki, bai san shi wahala ba duniya. Kai sannan kana cikin wannan ni'ima, wani na can ƙarfe 8 ta neme ya ci kilomita kusan 3 ko 4 cikin tsananin iskan ga, sannan ya kabu kabu, ko sannan zai na bugun bulo, ko sannan zai na tonon rami, ko zai na ɗaukar ruwa, ko zai na kaza. Sa'an nan wannan bawan Allah zai na rayuwar ku ɗaya, mahalicin ku ɗaya, ganin damar Allah ya caccanza muku rayuwa, ya baka ni'ima ya bar shi hakan ga, babu rashin so, kila ma Allah ya so ne a kanka. Wannan da Allah ya zaunar da talauci ba rashin so na ba daga Allah, jarrabawa ta shi gani zai haƙuri talauci. Kai da Allah ya ɗaga ya ba arziki ba so ne ba daga Allah, ganin damar Allah na ya so ya baka, da ya so ya barka da kushe kai ma sai an baka. To ka gode ma Allah kai ka bayar. Kullum a ce ka bayar ya ce an baka. Ma'aikin Allah yake cewa yadul uliya khairun min yadis sufula, hannu wanda a sama mai bayarwa shine mafi alkhairi daga hannun da ake ba. Allah ka samu ka bayarwa. Walam yahsulu ala kifayatin, kullum ba su samun abin da ka isa su. Wa birrihim, ya ƴan uwa ku kyauta mu wa'annan bayan Allah da kyauta musu dukkan abin da za ku iya ba su. Wala kifayatin ma ya kun ba su da abin da ka isa ɗawane su. Fa amara Allah ta'ala, Allah ya ba da umarni bi ihsani ilaihim, don kyautawa ga waɗannan talakawa, saddi khalwatuhum, don taushe musu keɓantar su. In ya ko yana cikin tunani ya shu sai ji an ce salamu alaikum, an ka ce alhaji wane ce ga 5,000 a baka kai, ko ga kwano 3 na shinkafa. Kai kasan irin yanzu da ci sai wani ya hawaye wurin godiya, irin waga tunubiya ko na cikin ciki sa an yi tunubu wallahi, ko na cikin ciki dan ya ga abin da ya gani da babu shi yanzu. Allah ya kawo mana canji. Ɗan Islamic Party su hito su gaya mana Allah wallahi sun yi kuskure. Duk mallamin da ya ce ayi Islamic shi to yanzu shi faɗi cewa mun yi Islamic azalimi azalimi na mun ka haɗa, shi zo shi gyara. In bai gyara ba Allah shi isa muna. Duk malami kowa ne ya ce ayi Islam yanzu muna cikin wagawata da bala'i, bai gaya mashi gaba ya yi dai kuskure ba da halin da muke ciki ya ƙyale mu hakan ga Allah ka isa mana kowane malami na. Kuma kan mai editing cire shi sake shi haka nan ko ci ai Islamin yanzu muslim muslim ticket, yanzu muna cikin bane ya ƙitowa shi faɗi abin da aka ciki ba daidai na ba a gyara, ya yi shi ya yi mu idan an ba shi jikka an ya aje. Allah ka isa mana gare, Allah ka isa mana. Wajar qurba, haka kuma Allah ya ce ku taimaka ma ƴan uwan maƙotanku na kusa, ku yi musu kyautatawa gare su. Aljaril qarib, maƙoci wanda an makusanci gare ka, allazi lahu haqqani, maƙocin da adda haƙƙi biyu, haqqul jawar, yana da haƙƙi na maƙotaka, ga gidanka ga gidana, yana da haƙƙi a gare ka, wa haqqul qaraba, da haƙƙi na zumunta, dan uwanka ne. Abinda muka rasa a yau sai ga wani yana kyauta amma ga wasu ya gaba, wai shi abinda abbe so kai taimaka ma dan uwa ne ya iri ne, kaji wawan da. To Allah ya ce ma duniya kullum ta dama gare ka ne, karhar da dan uwanka da yan da makota da duk wanda ka karhawa ba hana ma ba, amma gama da dan uwanka sanda ka faɗi farkon wanda za a fara cewa ina dan uwa ne. Da yawa wasu dan uwa yayi ta hauka ta yana hogan gama ta yi, sai a lokacin da duniyar ta matsayi Ta rabu da shiya, ga ciwo, ga talauci, ga babu, ga babu, gabas da yamma. Sai ka ji ɗaya ana cewa waɗannan da ka cin dukiya ta su wace. Sai ka ji makwata na cewa to da aka inda yan uwa ne. Kaga yanzu ka zan gaibu, ba mai son kan saiwa. To waɗannan yan uwan da in ta kama su addolan ka taimaka musu. Kar ka yadda kai sakaci ka samu dama ka bar yan uwanka babu taimakon komi gare ka. Duk yadda ka ganin su da wai ba husan ka, kishin ka suka yi, hasada ka suka yi, to kai wa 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 wanda ba hasada ba kowa ba ne. Ai a ce ana hasada kai, a ce kai ka hasada. Da kan ji duk an bar hasada ka an gama da kaya. Ki tabbatun su saboda shaidan da ganga hika ka haɗa mutane faɗa. Sai ya gwada ma dan uwa bai ƙaunar ka, kai ko ba ka ƙauna ta, kai ko ba kai babu ranka da shi, ki babu ranka da shi. Na je sai ada wasu kan wani kes, sai dai suke ɗaya wani ya zo da dan uwa, ya zo inda ƙarar da aka kawo ta dan uwa ne ya kawo ƙara, sai aka ce a kawo shi a taho a sulhu amma a kashe wuta. Su waɗancan ɓangare su zo da ƴan uwansu, shi wanda ya ƙarar sai zan bai zo, amma wane ya zo wanda suke ubansu guda. Da zowa ta sace ba da kirki da wani haɗa kun gani ko gashi ya ƙi tahowa. An ka buga mai yawa bai ɗauka ba, an ka buga mai yawa bai ɗauka ba. Na haɗa muku ba mutum kirki na ba. Iya ta zagi ne, nace sai nace salamu alaikum, nace eh, nace kai ya haka da shiya ƙare na uban mu guda, nace su ko ɗan gafa ci ƴan uwan su ɗan uwansu sun ka biyo, nace su sun biyo ɗan uwansu don su kare ɗan uwansu, kai ko ka tona ma ɗan kasiri cikin nan ga in ma bai ma kirki kuma an da ke can ku ku kai da shiya, amma nan wakilin ɗan uwanka hake wannan saunanci na zaka tona ma asiri abin da gidan ku yake ciki. Gidan ku da aka faɗa, gidan kowa akwai damuwa, kowa ya shu. Kamata ya ka fara ba da uzuri, kila wani uzuri kama shi, kila bai kusa, kila wani abu ya faru, ko bai da lahiya, ko bai ya faruwa, ko ya mallaki rayuwa ta yi yadda ya shuɗa. Sai ga hibbo mu daga ba sai Allah kawo yaron da shigowa ta yi, sai ce ya kawo Allah kai hankuri.
Kowa na ji.
Kowa na ji. Yaya kawa Allah kai hankuri, wallahi yaya kwantawa ni bacci ɗauke ni, kuma na sa caji ba ta kusa gare ni, don Allah ya kuyi hankuri. Ina tashi sai na tun ga lokaci yayi ni shekar gudu, don Allah kuyi hankuri, don Allah ya kuyi hankuri. Shi wanda an in caji aka ce mishi Wanda zai sulhun sai ce to ka ji abin da malam ya faɗa ma ko yanzu kaga ta bayyana ko gare ka, ni kan sai ne na ba su nan.
Wanda zai sulhu.
A to ni bai zama tun ba kai sinana ba. Allah ya sauka shi. Wani mai kawai ɗaya ka dawo baka da maki sai ɗan wanka ka ci ɗan wanka zarafi gaban wani wanda an ga su zo su kare ƴan uwansu, amma kai kana tura sun ɗan uwanka. Rigima ku can gida ku tafi abu ku mana. Allah ya sa mu gane. Duk duniya bai yi wa Allah shi yi abin da ba daidai ba. Da zai raba gado wai fara ba daga uwa sai ubanka in suna da rai ko ɗiya, bayan su in baka da su sewa. To sai ka ce dan uwanka bai ƙaunarka, Allah ba ya duke ka, ko Allah ya kuskure ne? Akwai haukar da ake ka damun mu wai dan uba, ko ba ka cewa ba sai an ne ka dan uba wala ba dan uwa na dan uba dan uwa to wani a dan uba a dan uba a dan uwa ba. In ba dan uwa dan uba bai san dan uwa ba, faɗa mun dan uwa. Duk duniya da ka ɗaya ba shaƙiƙi gare ka ba ka da dan uwa mai ƙarfi kamar dan uba. To ya za ka ce dan uba ba dan uba ba dan uwa na ba? Wannan shi ɗan ne kawai ka gwada muna. Da tarbiyyar wani bi uwaye mata ta ɗora jan ɗiya cikin ɗaki, wallahi ai kun gane su can. Ɗaki kuya ma ɗiya mugu abu ke ɗaya ki bar duniya. Ɗan uba ɗan uwa ne. In ma sheri yayi ma shi bai da sherin Allah zai gwada mai abu ne. Kai mai abin da ya dace, ka bi yadda Allah ce kai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Da makauta na kusa, aljalil qaribu allazi lahu haqqani, dan uwan da haƙi biyu, haqqul jawari ga haƙƙin makotaka, wal haqqul qaraba. Falahul haqqul jawari, hina da haƙƙi akan makotaka tai, wa ihsanin da kyauta za kai masa, raji ila al ma'ruf. Ita kyautatawan nan tana komawa ga duk abin da annabi na alheri. Wa kadhalika wajar junubi, haka makoci na nesa, allazi laysa lahu al qaraba, wanda ba da zumunta gare ka ko kuma kusa gidanka. Wa kullama kana al jar al aqrab baban, duk lokacin da ba makoci ya zama kusancin gida gare ka, kana akadu haqqan, haƙƙi ne ya ƙarfi gare ka. Fa yanbaghi lil jar, da haka ya kamata ga makoci an ya ta'ahada jaruhu bil hadiya, ya zan bibiya ƴan uwa makota ne da kyauta, wa sadaqa, da ba da sadaka ga makotansa, Wadda'awa da kiran su ga alkhairi, wal da'afati da tausayawa, bil qawli ga ayyuka, wal af'ali da ga maganganu da ayyukansa, wa adamul aziyatihi, kada ka cuta makocinka, bil qawli aw fi'lin, ta magana ko aiki, wa sahibi bil jam, da ma abuci shi. Wa qila rafiqun fi safari, an ce ana ne wanda ya zo bisa hanya, kuka haɗu akan hanya, abokin tahiyarka, ka kyautata masa. Wakila suka ce zauja, su ce abin nan sahibul jambi shine mata. Wakila sahibul mutlaq, sun ce kai ma abokin zama ko ne na. La'allahu al-aula, yana yiwa ga magana cewa abokin zama ko ne na ya gane, li'annahu yashmulu sahibu fil hadar wa safar, dan ya haɗe abokin zama na tahiya na ko na zaman gida. Wa yashmulu zauja, kuma ya ga mai matar. Fa ala sahibi li sahibihi haqqul za'idin ala mujarrad al-islamihi, abokin zaman ka ko abokanka na abuta shina da wani haƙƙi da ai ƙaru akan ka bayan haƙƙi na zama ne musulmi tare da kaya, min musa'adati, na taimakawa, ala umuri dinihi wa dunyahu, ka taimaka ma addininsa da duniyarsa, wa nasilahu, da ya masa nasiha, wa fa'ul anhu, da cika alƙawarin da kai masa, fi yasdul wa usri, da bibiyar halayensa a cikin sauƙi da tsanani, wal mashid wal makar, da cikin nishaɗi da cikin kuma abin ƙi. Wa an yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi, ka so ma dan uwanka makocinka abin da ka so ma kanka, abin da ka so masa. Wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi, ka kyamaci duk abin da ba ka so kanka, ka kyamace shi ga makocinka. Kama huwa za'idu sifatin, wannan hina abin nan, kullama zalat sifatun, duk lokacin da abin nan zama tare karu, ta ta'akkadul haqqil za'id, haƙƙi ya ƙara ƙaruwa gare ka da kai da shiya. Sai Allah ce wa ibn sabili, da dan matahi, huwal garib, baqo, allazi ihtaja ila fi baladin garib gurbata, shine bakon da adda buƙata ga garin da yake bakonci. Walam yakun yahtaju wa illam yakun yahtaj, ko da bai da buƙata ga wani abu a nan wurin nan, yana da bukatuwa zama ne bako. Falahul haqqul alal muslimin, duk bako yana da haƙi ga dan uwa musulmi, li shiddatil hajatihi, ka taushe mai buƙata tai, wa kaunihi fi ghairihi wa wadanihi, domin kasancewa ta hina inda ba wurin zama ba, wa tablighihi ila maqsudihi, shina akan ka ka kai shi inda zahina, in ya zo yana buɗe wuri ka ɗora shi ga hanya, ya ce da Allah ku rubuta shi da Allah mu zai faɗa binan nan ka Allah abu gani ka tambaya gidan dare, gidan dare bidan ka Allah ga hanya, je bakin titi ka samu mashin gidan dare nesa ta ba nan take ba, amma bidan nan ka ga hanya ba, sai shi aka ga hannun kusa. Allah ta'ala ya samu gane. Aw ba'dul maqsudihi, ko ka biya mai sashen bukatunsa, wa ikramihi wa ta'anithihi, ka girmamar da bako kuma ka ɗebe mai kewa. Wa ma malakat aymanukum, haka Allah ya ce ku kyautata mu abin da daman ku yin mallaka, min al'adamin wal baha'im, waɗannan da kuka mallaka mutane ne ƴan uwanku bayi, au baha'im ko dabbobi ne. Kar ka ga ka mallake dabba ka ɗora mata kan da ka ga dama, ka barta da yunwa, ka barta da wahala, ka duk wani azaba kana wa dabba kawai kai tunda dabba kata. Ka kalla a wata boyar Allah, kyanwa kawai ta ɗore a ɗakinta, ta tafi abinta, ba ruwa ba haki ba ƙwari ba abin take ci har ta mutu. Dalilin wannan Allah ya sa ta wuta. Amma ka aje dabbobi ga su nan bila adadin, babu ruwanka da suwa. Wani ma in ya ga bai iya kiwo kuma ya sai suke su ga shiya, su zama mutane alloba, su tudda hurar wannan, su sanya sulhin wannan, su sanya tuwon wannan, sun karin kumallon wannan gida sun canyi. Haka ake kullum sai ana kuka da kai wannan in ba kai aka sayar. Bil qiyam bi kifayatihim, ka tsayu ga duk abin da ka san waɗannan dabbobi naka, wa adamin tahammulihim, kada ka ɗora musu ma yashqu alaihim, abin da ke da wai ɗauka gare su, wa i'anatuhum ala ma tahammaluhu, kuma ka taimaka musu su bayanka ga abin da ka ɗora musu, wa ta'dibihim lima fihi maslahatihim, kuma kai musu ladabi ga duk abin da a maslaha a kansu. Wa man qama bi hadhihi al-ma'murat, dukkan wanda ya tsaye ga waɗannan umurce umurcen da Allah ya bayar, wa huwa khadi'un li rabbih, shine mai kankan da kai ga ubangijinsa, mutawadi'un li ibadatillah, shine mai tawadu'i ga bauta mu Allah, munqadun li amrillahi wa shar'ihi, shine wanda ya jayu ga umarnin Allah da shari'arsa, allazi yastahiqqu thawabul jazil, wanda ya cancanci Allah mai sakayya mai girma, wa sana'ul jamil, da yabo a wajen Allah mai kyau. Wa man lam yaqum bidhalika, dukkan wanda bai tsaye ga wa'annan umurce umurcen da Allah ya bayar a cikin wannan sura, wannan aya, fa innahu abdul mu'ridin, bawa na mai kau da kai ga umarnin Allah, an rabbi ga umarnin Allah, gairil munqadi li awamirihi, ba mai jayewa na ba ga umarnin Allah, wala mutawadi'un li khalqihi, ba mai kankan da kai ne ba ga bayan Allah, bal huwa mutakabbirun ala ibadihi, bawa na mai girman kai ga bayan Allah.
Mu'jibin bi nafsihi, mai ji da kai ne, fakhurin bi qawlihi, mai alfahari ga maganganunsa. Walidhalika qala, don haka sai Allah ce inna Allah dahir Allah la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah bai son duk wani mai jin kai, mu'jiban mai ji bi nafsihi da kai ne, mutakabbirin ala khalqi, mai jin kai da girman kai ga halittun Allah, khufurin mai takama, yusni ala nafsihi wa yamduhu, wanda ka wa kai ne yabo. Mu wallahi ka san ko taba mu muna iya kalla shi, shi ko Allah yana kalla ku, kuma ko duniya in kwanuka na Allah ya baka. Ala wajhil fakhari, yana magana yana alfahari, wal badar ala ibadillah, yana takama da jin kai daga bayan Allah. Fa haula'i ma bihim mikhtalin wal fahr, waɗanga tare da abin da aka gare su na jin kai da takama, yamna'uhum min qiyamin bil huquqi, don haka suka hannu ga bayar da haƙoƙin da Allah ya ce. Walidhalika zamahum, don haka sai Allah ya zarge su yake cewa
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah yake siffanta mana wa'annan bayinsa da suka kangare ma Allah, kuma suka zamo suna faɗa da bayan Allah, kuma suna ji kai da albin da Allah ya ba su, suna rowa akan bayan Allah. Allah ce allazina yabkhaluna, wa'anda an marwata ga abin da Allah ya ba su, bayan sun yi rowa ba su bayarwa, wa ya'muruna nasa bil bukhli, kuma suna umurnan ƴan uwan mutane ƴan uwansu da rowa. Ai talaka ba a sa wasa ga tashi, ya za ka kai wanga kai ka ci kullum kai ba san ciwon dukiya ba ne. Shi yana ganin wannan dubara a bar mutum wahalce ya yi daɗi ya yi dariya. Akwai wasu masu kuɗi da muka sani muna yara, in suka ga ɗan yaro ya hito irin shekarar da an kai bahariyan nan, sai su ce ma yaro an tuwo gidanku, wasu jiya ba tuwo gidan wani ba, sai su dariya. Wayan sai suke da aka tuwo gidansu. Ai dan adam wawa wawa. Kuma galibin wanda yanzu yana nan shi ya san da gidansu ba ton, ai ma gidansu ba a to kullum. Yanzu Allah ya dan baka dan wasu ƴan kwanuka kila ko kaɗan na baka san me agoba ba, kila gobe kai ne afqarul ibadi, kai ne kai kowa talauci cikin bayu. Wannan wauta ce da rashin hankali. Wa yaktumuna ma atahumullahu, bayan suna da wannan munin hali na rowa, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na ilimi min fadlihi na falarsa. Allah ce wa atadana, duk masu waɗanga aiki a faɗa musu sunan su kahirai. Allah ce wa atadana lil kafirina azaban muhina, mun tanada ma kahirai azaba ta kaskanci da walakanci. Allah shi kare mu, Allah shi isa muna. Allah ya ce alladhina yabkhaluna, wa inda ke ruwa, yamna'una ma alaihim min alhuquqil wajiba, suna hana abin da aka rasu na haƙoƙi na wajibai na zakka da taimaka ma ƴan uwa, duka waɗanga wajibi na. Taimaka ma ƴan uwa ba wai cikin mustahabi na ba, a'a wajibi na in Allah ba ka taimaka ma ɗan uwanka. Wa ya'muruna nasu bil bukhli, kuma suna umurtar wasu mutane da su ruwa, bi aqwalihim wa af'alihim, da maganganunsu da ayyukansu. Wa yaktubuna ma atahumullahu, suna boyan abin da Allah ya ba su min falal wala min al-ilmi allazi yahtadi bihi ad-dalun, wanda da ilimi ne ake shirya da batacce, wa shirya bihi al-jahilun, da ilimi ne aka shirya da wanda a jahili. Wa yaktumunahu anhum, sai su koyi ilimi ga bayan Allah, ba su da musu gaskiya. Wa yazharuna lahum min al-batili, su bayyana musu abin da a barna. Ka je inda malami kana kurin ka malami na ka ɗauka na Allah, kai mai tambaya bai baka nasi, sai ya ɗauki ra'ayi ɗaya a zaka saboda buƙata ta biya. Allah ka sauƙa mana. Ma yahulu bainahum wa bainal haqq, suna sanya shamaki tsakaninsu da gaskiya ga bayu, sun ga gane gaskiya sun aza su ga igiyar ruwa. Fa jama'u bainal bukhli bil mali, sun tara ga siffa biyu, ga dai rowa da dukiya, wal bukhli bil ilmi, ga kuma rowa da ilimi. Wa bainas sa'i fi sarati anfusihim, kuma suna masu ƙoƙari a wajen barna ga kawunan su nawa kansu hasara, hasaratu gairihim, kuma da ja musu hasara. Su sun zama masu hasara dan ba su yin abin ƙwarai, kuma sun ja su yi hasarar. Don hana wa kyauta kan kana kawo hasara. Ma'aikin Allah ya yanka akuya, ya shigo gida nai, ya tambaye matarsa me ya rage? Sai da Aisha ta ce mashi komi ya rage, an raba komi sai ka haɗa ɗai.
Annabi ya ce komi na nan sai ka haɗa gaɗi abata nan. Dan duk waɗanga da an kai kyauta shi an nasu rabo lahira. Wa ko tucewa za a yi an ƙare. Don haka kenan in kai rowa kan kasara kanka. Allah ya sa mu gane. Wa hadhihi sifatul kafirin, wannan sifata ta masu kahirci. Wa lihadha qala, don haka sai Allah ce wa atadna lil kafirin azaban muhina, mun tana da azaba ta kaskanci ga kafirai. Kama takabbaru, kama suka girman kai ala ibadillahi ga bayan Allah, wa mana huquqihi, suka hana haƙoƙin Allah, wa tasabbabu fi man'in ghairihim, kuma suka san dalilin hana wani suka shi alheri, min al-bukhli na rowa, wa adam al-ihtida'i da barin shirye da mutane, wa halatihim bil azab al alim, shi ko Allah zai kaskanta su da wulaƙanta su da azaba ta radadi, wal khizyi da'im da kunyata wadda adawamma, wa iyad bika Allahumma min kulli su'in, muna neman tsari Allah gare ka kowane irin mummunan abu. Summa khabara, sannan Allah yake ba mu labari an nafaqata sadara ga na ciyarwa wadda ke faruwa an riya'i wa sum'a, wadda ake yi da riya da don a gani don ajiya, wa adamin imani da rashin imani. Faƙala, sai Allah yake cewa lokaci yayi. Oh, abin da muka di sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kanana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mu abin mu Allah ka biya ka saka mata da ka shi da mu abin da ka suka da shiya. Iyayen mu rayi da matattu ubangiji Allah kai musu kube da rahama, mu da an rayi Allah ka ba mu ikon ayyuka don ka da neman daka, iyayen da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa'anda shi dan ya hizga ya ja Allah ka don rahama ka da girman ka Allah ka shirya mana suwa, Allah ya gara mana halayensu, Allah ka shirya mana su ka gara mana halayensu, Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu, ka yaye mana dukkanin damuwa. Wannan ƙasa Allah muna buɗe agaji da taimako da gare ka, agaji na tsaro da agaji na wahala da muke cikin ƙasa ga Allah, agaji na taimako Allah da tsadar rayuwa da muke cikin Allah ka mana agaji, Allah ka hishe mu cikin wannan tsadar rayuwa, Allah ka mana sauyi na alkhairi a cikin wannan ƙasa. Allah duk wani shugaban da bai da ne tausaya mana Allah ka kausa mana shiya, Allah duk shugaban da bai da ne tausaya mu bayan ka Allah ka kausa mana shiya, Allah ko wahal da mu Allah ka wazitin duniya ka wahala shi kuma kiyama. Allah haƙoƙinmu da aka ci da taushe haƙƙinmu da ake yi Allah ka san mu yahe ba, Allah ba mu da ƙarfi ba mu da dubara sai gare ka Allah, mun ka kuka gare ka ka shahe kukan bayu Allah ka shahe mana kukan mu, waɗanda da ka bar mu cikin yunwa da gangan Allah, Allah ka san azaba da ka shirya musu Allah ka kaskanta su tun duniya, Allah ka mana sauyi na alheri, Allah duk wanda zai zama mana alheri ƙasa ga Allah kawo shi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.